Salamu alaikum 'yan Nijar, ina muku fatan alheri, barkanku da kasancewa tare da ni. Wannan bidiyo yana buƙatar ku mana sharing da liking. Kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne ka shiga wannan shafi namu mai albarka Media TV, ka danna mana alamar subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Domin yin subscribing da liking da kuma sharing yana ƙara mana ƙarfin gwiwa zuwa isar da saƙonmu zuwa gaba. Wannan bidiyo ne da muka kawo muku, muna ɗauke da wani labari wanda muke son mu isar muku da shi, a musamman saƙo daga ambassade na Benin, wanda ya hiddo da wata takarda kamar da kuke gani. Wannan takarda ya hiddo ta ne da dalilin cewa tun da gwamnatin ƙasar Benin ya rufe iyaka domin tsallakawa daga Benin zuwa Nijar, ya ce me yasa masu kamfanin nan su Sonaf, su Al'izza, Tura STB, STM da sauran society ne ba za su yi kwamba daga nan Cote d'Ivoire su shiga Burkina, su bi ta Burkina, tun da dai Burkina da Nijar da Mali an yi haɗin gwiwa, wannan ƙungiya ta su ake kira AES. To ya kamata a ce an dinga bi ta Burkina, domin ya kashi zo Burkina aka zo Kaya, sai a sami kwamba ta sojoji na Nijar su raka mutane zuwa can Nijar an gaba ɗaya, Yamai kenan. Ma'ana kenan idan ka zo Yamai dai ka gama zuwa Nijar. To hece tun da dai gwamnatin Benin ya hana tsallakawa nan hanyoyin da ake bi domin 'yan Nijar su sami shiga Nijar, ya ce ga dama nan dai a bi ta Burkina, duk da Burkina ana barazana da 'yan ta'adda, amma akwai dama wadda za a samu aikon ba sojoji su raka fasaje da motocin zuwa Nijar. Ya kuke kallon wannan shawara da kawo? Ya kuke kallon ta? Shawara ce wadda duka ɗan Nijar yana kawo nashi shawara da nashi ra'ayi. Ku muna share wannan bidiyo da liking. Fata alheri zuwa gare ku. Amma ni ga nau tunani dai, kwanan baya mun ga abin da faru, wanda 'yan kasuwan Nijar suka hito daga Togo suka yi odar kaya tare da kwamba sojoji, an kai ataken su, har aka kashe wani ɗan kasuwa guda da ake kira Mai Laban Nijar, wanda kowa ya gani dai lamarin da faru. Muna muku fata alheri. Idan wannan bidiyo namu ya birge ku, ku muna sharing, ku haɗa da liking. Kuma idan farko ne ka zo wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Ku kasance tare mu a nan bidiyo na gaba. Za mu dinga gutsuro muku labarai na Nijar insha Allah. Fatan alheri.
Wai communiqué aka ce mu gaya muku da kaman duka da société da kowa da kowa da halara yana yin Niger. Ana iya mota bakwai ko takwas ko 15 a gama su wuri guda mu tai da su har Kaya. Daga Kaya akwai sojoji na Niger wanda ya kamata su sa motoci cikin convoi su kai su Niger. Kenan yanzu réflexion, tunani na kowa ya yi, ya kamata kowa ya tunana ya ba mu amsa mu jiya. Société kake, Aliza kake, Sonaf kake, Rimbo kake, STM kake, STA kake, DKTV kake, Shaf Shaf kake, TLMC kake, me ake cewa kuma dai wanda ni mance wa na kama excuse duka yanzu ma muna sauraron ku. Insha Allah ku ba mu amsa mu ji abin da za a hallara. Ba ta yiwa mu zamna haka ba motsi ba labari ba wani magana. Takardu suna mutuwa, motoci suna tsaitsaye, kuma ba gaskiya ba ne kenan, dole mu nemi solution. Na namu ne a solution. Transporteur nigérien, voilà une annonce qui vient de me parvenir. Toutes les sociétés nigériennes qui sont concernées sur le problème du Bénin, Niger, ils sont priés de réfléchir pour voir dans quelle disposition on doit prendre, si on ne peut pas organiser un convoi de 10 à 15 camions ensemble En passant par Burkina, et puis passer par Kaya. Arrivé à Kaya, tout compte fait, il y aura les militaires nigériens qui pouvaient escorter les véhicules pour rentrer de Niamey. Donc, vraiment, on a besoin de réflexion de tout le monde pour trouver une réponse concrète. Donc, vraiment, tout le monde n'a qu'à essayer de réfléchir et puis nous donner les idées. Alors, on ne peut pas rester fermé comme ça. Et puis, vraiment, c'est pour nous qui se gâte, hein. Donc, cherchons la solution ensemble. Assalamu alaikum.